Target ɗinsu shine addinin. Yanzu ai ta bayyana wannan kidnapping ɗin da aka yi a Oyo, wata ƙabila ce ta yi shi. Kuma in ba wani abu ake nufi da al'ummar musulmi ba, me ya kawo a ce da yanzu ai waɗanda suke informer ɗin da aka ce hukumar 'yan sanda ta kama, ai duk cikinsu babu wani mutum ɗan nan yankin, ko akwai? Me ya kawo a ce sai an ba da biliyan kaza? To, an fahimta yi. To me ya kawo maganan a ce kaza sai an ba da biliyan kaza kuma a tura account ɗin wata ƙasa? To me ya kawo maganan cewa wai daga cikin condition ɗin a kai musu Hilux kaza? A'a, ba maganan mashin. Hilux. Eh. Sannan me ya kawo maganan cewa wai wayanda suka yi kidnapping ɗin nan sun ce wai sai an yi implementing ɗin shari'ar musulunci a jiha kaza? Me ya kawo maganan wannan? Wanda fa suka je suka kidnapping fa sun ce wai to sai an implementing ɗin shari'ar musulunci a jihawa, wanda cikin matan da suke hannu, wacce aka nuna yau yanzu ta yi bayanin cewa ita tana hannu. Wannan bayanin cewa sai an yi implementing ɗin shari'a kaza da aka yi da yawunsu ƙarya ne, ba su suke bayanin ba, ba su da alaƙa da shi. In kun gane da ku da addinin ku ake yaƙa, kun gane. In ba ku gane ba, a ci gaba da tafiya haka. Dama Allah ce mana wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum. Wala ba za su daina yaƙa ku ba matuƙar suna da dama. Manufar ita ce sai sun ga kun rabu da addinin musulunci. To za a zo muku ta sama da ƙasa, za a zo ta dama da wa da hagu, haka za a yi ta yi. Ba zan buɗa ba, dama haka na faɗa. Maganar tsaro ko ba ruwanmu yanzu. To kowa alaikum anfusakum yanzu ake ce. Yawwa, kowa ya ta kansa. Abin da za mu iya yi a baya sanda muke da dama mun yi. Masu surutu da 'yan fashe-fashen baki da 'yan wace tsiya yanzu, da duk wanda ya san wani abu yanzu ya fito ya yi. Mu ne mun tsaya iya nan. Yau saboda haka maganan ni in sake zuwa daji da sunan wani alƙawari, a wannan wanda suka baya muka yi suka ce munafukai ne, goyon bayan ɓanna muke, to mun bari. Inda wani da wanda ya fi abin da muka yi a baya sai tashi. Saboda ni ban ƙara zuwa da ko ina, ko da muka tashi muna aikin nan ba ko albashi ba mu da shi ba. Ka san albashi? Na rantse da girman Allah, ko albashi ba ma aikin nan. Amma kawai ɗan iska yana zaune yana kallon kamar wai goyon ɓanna kake ba, wani magani yake wata duniya kake samu da abin. An kuma da shegen da ya taɓa ba mu kuɗi ko yake ba mu kuɗi akan harkar, ai akan social media nake faɗa, sai fito ya faɗi. Duk wanda muka yi aikin tare da su a matsayin kwamiti, na rantsi da Allah, daga sanda aka fara aikin zuwa da ko mota ba wanda ya siya. Dan ka gane kawai san al'ummar da santa da alheri, muna ganin tana cikin bala'in da ba wata hanya da za mu bi mu iya rage mata ɓannan, ya sa muka tashi mukin aikin. Shine dalilin da ya sa muka tashi muna yi. ID card wannan ko wata takarda a gwamnatance da za a ce an yadda ga shi kuyi wannan aikin, babu. Haka muka tashi muka yi sacrifice don muna neman, amma haka ba mutanen yankin nan. Shi yasa naga wani da ya fusata ya ce, billahi allazi la ilaha illa huwa, yankin nan namu da an inda za a turo annabi yanzu, to sai ya sha wahalar da Annabi Musa bai sha ba cikin Bani Isra'ila. Kaga al'umman nan cikin bala'i, ka tashi kana ƙoƙarin rage mata bala'in, ita kuma tana faɗa da kai. Ba ta gane kana da rana ko sai ka bar duniya ko sai baka gudu. Sannan suke gane cewa kana da wa, kana da amfani. Haka fa ake. Aikin hajjin nan da zan tafi, a airport na haɗu da wani jami'in tsaro yana kan aiki. Ni ya ɗauko hoton ɗan uwansa ya turo min da namban waya da komai, yana roƙona dan Allah ga ɗan uwansa a hannu, inda yadda zan in taimaka dan Allah a karɓo shi. To kai in ba ɗan mahaukaciya ba ne kai wani jaki ne dabba, ga jami'in tsaron da yana kan aiki An kama ɗan uwan shi bai iya karɓo shi ba, kuma kake cewa wai sai ta wannan hanyar rigimar ne. Yana roƙo dan Allah inda hanyar da za a bi a taimaka a kai ɗan uwan shi, kai kana zaune. Shi fa jami'in tsaro ne fa, an kama ɗan uwan shi ya kasa karɓuwa, yana roƙo dan Allah inda yadda za a bi a bi. To kai in ba dabba bane, yaushe zaka ce kana jiran wai sai ta wannan hanyar ne za a magance matsalar nan? To mun daina. Yawa, duk wanda yake da wata hanya da ta fita mu, da Allah ya gwada. Mu mun tsaya iya nan. Kuma ka a sake kama mu wani ɗan uwa ya bugo mu ya ce ya za a yi, ni ma yanzu ban san yadda za a yi ba. Yawa, alaikum anfusakum yanzu ake ciki. Yawa, munafuncin da ke cikin harkar nan da ƙaryar da ke ciki da ha'incin da ke ciki ya wuce duk yadda mutane suke tunani. Ba kowace magana za mu faɗi ta gurin karatu in ba kama ta ba. Eh, Allah madaukakin sarki ya za mu dace. Wa ko ku ce wai bari ku yi kwamiti ku zo gida ku same ni, an kama muku ƴan uwa, ya za a yi? Wallahi ni ma yanzu ban san yadda zan yi ba. Kuma daji dai da ma'anar daji, in sake zuwa in je in ɗauko wani alƙawari tsakaninsu da wasu mutane, ba zan sake yi ba. Na gama. Mai dalili na wannan? Saboda ko kafin in tafi sai da wasu daga cikin jami'an tsaro suka zo har gida suka same ni suna ban, amma ba a yadda credit ɗin naku ne. Wani wanda yana zaune bai san yadda kuka aikin ba, a tara mai yan jaridu ya zo shi yana ƙarya a gaban ka, kai ka san ƙarya yake, shi ma ya san ƙarya yake yi, amma shi zai ɗauki credit ɗin cewa su suka yi aikin. Aka sake kama mai ɗan uwa, aka ce bari a zo a same ni a kwamiti, ya za a yi, ko a bugo min waya. Kuma ni ba zan sake zuwa daji ba da sunan ɗauko kowane irin alƙawari. Ban sakewa, na riga na gama abin da zan yi. Abin da muka yi, Allah ya ba mu lada. Wanda kuma yake ganin a'a, yana da wata hanyar da ta fita mu, to dan Allah ya gwada. Shikenan, iya abin da zamu iya yi kenan. Yawwa, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ta'ala ya bata lafiya. Allah madaukakin sarki ya tashi kafin wayannan mutanen. Malam, yanzu fa an kai matakin da fa wutan NEPA fa a Najeriya, kwanan nan fa BBC ta ba da sanarwa wai gwamnati ce ke cewa wai wanda ya tara wutar sola ta yawa wai za su siya. To kai yanzu me ake faɗa ma? In kana da hanyar da za ka nemo wa kanka janareto ko sola, to ka nemo. In kana tunanin wai da wutan NEPA za ka gyaru, za ka rayu, kana ɗan Najeriya, to kama dai walan salim da dawowa ta daga Saudiya kusan kwana 8. Dan Allah, tun daga ran da na dawo zuwa yau, yaushe aka kawo ta a Tudun Wada? Ni dai tun da na dawo wajen kwana na 8 babu wuta. Yanzu mutanen unguwan nan, in ana so a samu ruwa, kullum sai mun sa an tashi janareto daga safe zuwa NEPA. Kai ka san in dai da wutan NEPAn kake jira ka rayu, to kana da aiki kuwa. Saboda haka duk wanda yake da hanyar da zai dan samo panel ƙwaya ɗaya ya sa a ɗakin shi ta nuno mai gulab ya dinga ganin haske, to lokaci yayi. Ana nan ma sai aka fara jita-jitan cewa ita ma solar da yi. To yanzu gashi nan sun sake dawo da maganan cashless policies. Ba kowa ya san da shi ba yanzu. Kun san irin wahalar da mutane suka sa lokacin cashless policy ɗin nan, hana zirga-zirgar kuɗi a hannun wa? A hannun mutane. Yanzu ana nan da wannan maganan cewa za a dawo da ita, tana nan kwanan nan. Wato haƙƙinsa na daidai, ran da kai ɗaya kuskure a matsayinka na ɗan adam, to mutane babu ruwansu. Yanzu ba za su yi maka mu'amala ta ɗan adam ba, za su dawo ne su rusa alherin ka 99 da kuskuren ka guda nawa? To ni yanzu ba ruwana da wata arewa, ni yanzu ni ne arewa. Ni yanzu kaina ni zan fara dubawa. Addu'a ba a samu, sun manta da kai, ba ta kai suke yi ba. Wallahi duk wanda bai fahimci mutanen yankin nan ba, ya ce wai kullum a kansu zai tsaya ɓata lokaci, yana da aiki. Ka bari ran da al'ummar ta shirya da gaske tana so a fita daga wannan yanayin, sai a zo a yi. Amma yanzu mutane ba su shirya ba. Wa bi hadal qadri kifaya. Dan Malam Usman, kamar yadda muka faɗa da Allah.